Jama'a, assalamu alaikum masu kallo da wato sauraron wannan tasha mai albarka ta Shahara TV. Muna muku fatan alkhairi, kuma muna matuƙar jin daɗin yadda kuke ci gaba da bibiyan al'amuranmu wanda muke sanyo muku domin farin cikinku da kuma jin daɗin ku. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe. Muna fatan kuma duk wanda bai danna subscribe ba a wannan channel zai danna domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da muka shirya muku wanda suna nan zuwa da yardar Allah. Kawai yanzu idan wannan ne karanka na farko a wannan channel, muna so ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda a duk lokacin da muka sanya shirye-shiryenmu za ku dinga samu kai tsaye ba tare da wani tangarɗa ba. Muna yi muku fatan alkhairi, kuma kamar yadda kuke bibiyan mu a wannan shafi na Shahara TV mai albarka, muna kawo muku littattafai da sauran labarai kala-kala. Kamar yadda yake kasancewa, yanzu muna ci gaba da kawo muku littafin nan na 'Yar Tsakar Gida wanda muke karanto muku kai tsaye, kuma kamar yadda muke sanyo muku shi ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka muna na kashi na 9 kenan wanda muke karanto muku. To saboda haka muna muku albishir da wani sabon littafi shi ma wanda za mu fara karanta muku, wanda bayan bincike da muka gama yi muka gano wannan littafi yana da matuƙar kyau kuma yana da matuƙar darasi a ciki. Muka tsananta bincike muka gano wannan littafi, kuma nan gaba da yardar Allah za mu fara karanto muku shi, wadda Zainab Alkali da yardar Allah za ta fara karanto muku shi. Za ku dinga samun shi a wannan channel mai albarka. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin ci gaba da samun bidiyoyinmu tun daga kan littafinmu da muke karantawa na Shahara TV da kuma wannan littafi da za mu fara karanta muku mai suna Mijin Aro. Mijin Aro littafi ne mai matuƙar mahimmanci wanda na tabbata idan kuka bibiye shi za ku amfani da alfanun wannan littafi. Saboda haka muna muku fatan alkhairi masu kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna alfahari da ku, muna jin daɗin yadda kuke ba mu goyon baya wajen ganin wannan channel ta kai mataki na gaba. Muna fatan duk wanda yake wannan channel zai danna subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da za mu dinga kawo muku da kuma ci gaban shirye-shiryenmu da za mu dinga kawo muku. Muna muku fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa da Shahara TV. Madalla, mun gode.